Assalamu alaikum. Shi kuma wannan magani ne wanda ya kasance na sanyi. Sanyi dai wata cuta ce wadda tun kana ƙarami za ka iya kasancewa ka taso da ita, wanda akan ma iya haihuwar mutum da ita, musamman uwa wadda ta kasance tana da ciki tana shan irin ƙanƙara da kuma kwana a AC, ko kuma kasancewar lokacin ƙuruciya an yi wasa da ruwa an wannan, ko kuma irin sanyi wanda yake normally wani jinin shi bai da ƙarfi, sanyi zai iya shiga ya dinga kwanciya. To shi sanyi ya kasance kamar majina ne, yadda ka san majina irin wannan ko kitse wanda ya fi kusa da fahimtar ku, to zai kwanta a dukkan sassan jikinka. Zai ringa sa maka riƙewar baya, zai ringa sa ma ƙaiƙayin jiki, zai ringa sanya maka rashin sha'awa, jin zafi da yanayin waɗansu matsaloli waɗanda ba ka gane wa jikinka ba. Za ka ringa jin yana haddasa maka ƙaiƙayin matse-matsi, sannan za ka ringa sa yana riƙe maka, yana rage maka girman azzakari, ko mace ce kuma za ka ringa zai ringa sanya mata ta ji cewar kwata-kwata har sha'awa tana ɗauke mata. To shi ma wannan daga cikin illar sanyi duk yana haddasar da irin wannan. To alhamdulillah, shi ma yau dai mun sake kawo muku shi maganin sanyin ga duk wanda yake buƙatar shi wannan maganin sanyi. Muna da haɗaɗɗe da za ka iya kiran mu ko a ina kake, za mu tura maka magani ko ina kake a duniya, ba ma iya Najeriya ba. Muna da hanyoyin da muke tura magunguna waɗanda ba ka da matsala, sai dai a gaya maka cewa maganinka ya zo guri kaza, ka je ka karɓa. Kuma sannan maganinmu muna cewar mutum ya biya rabin kuɗi har sai kayansa ya sauka ya dafa, sannan zai cika sa mana rabin kuɗi. Shine tsarin da muke gabatarwa akan harkar magungunanmu. Alhamdulillah, na gode.